Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
To a cikin labaran za a ji cewa a Najeriya ta kashe sama da dara wato naira tiriliyan 9 domin inganta lantarki cikin shekaru 10, daidai lokacin da 'yan ƙasar ke ci gaba da kokawa da matsalar lantarkin. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU ta umarci mayaƙan M23 da su gaggauta miƙa wa gwamnatin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ikon birnin Bukavu da suka ƙwace. Isra'ila ta aiki da tawaga zuwa Masar a ci gaba da tattaunawar yarjejeniyar ƙasar da Hamas bayan da Amurka ta aike mata da manyan bama-bamai. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Alƙaluma na nuni da cewa a cikin shekaru 10 da suka shuɗe, an kashe akalla naira tiriliyan 7 da biliyan 200 ta hanyar tallafi da kuma basuka domin inganta lantarki a Najeriya. Sai dai a zahiri ana iya cewa har yanzu wannan ɓangare na ci gaba da fama da matsaloli masu tarin yawa. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
The Guardian, ɗaya daga cikin manyan jaridu a Najeriya da ke bin diddigi dangane da kuɗaɗen da ake kashewa domin inganta wutar lantarki, ta ruwaito cewar ware waɗannan maƙudan kuɗaɗe lamari ne da ya fito fili ƙarar da gazawar sashen samar da wutar lantarki da kuma kamfanonin da ake baiwa kwangilar raba ta. Bayanan da jaridar ta wallafa sun tabbatar da cewar sakamakon ƙarin farashin kuɗin wutar lantarki, a yanzu ɗan Najeriya na biyan naira 50 a matsayin kuɗin gas don samar masa da kilowatt ɗaya, naira 70 da samar da wutar, yayin da yake bayar da naira 11 don isar da wutar a gidansa, sai kuma ƙarin wasu naira 77, wato a jimlace yana biyan naira 208 kan kowace kilowatt ɗaya. Daga lokacin da aka sayar da hannayen jari zuwa yau, sashen wutar lantarki ya ciyo bashin da ya zarta dala biliyan 5 da miliyan 700 daga Bankin Duniya da kuma Bankin Raya Ƙasashen Afirka, sai kuma wasu naira tiriliyan 2 da biliyan 300 da aka ciyo daga babban bankin ƙasar CBN.
Gwamnatin Najeriya ta tabbatar da cewa akwai 'yan ƙasar ta 201 da aka jibge a sansanin 'yanci rani da Amurka ta ware, inda a halin yanzu ake shirin ta sakiyar 85 daga cikinsu zuwa gida. Wannan na kunshe a wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta bakin Bianca Odumegwu Ojukwu ta fitar bayan da ta karɓi bakuncin jakadan Amurka a Najeriya Richard Mills. Sanarwar ta buƙaci gwamnatin Amurka da ta ba waɗanda ake ƙoƙarin ta sakiyar tasu damar kwashe dukiyoyinsu da ke ajiye a ƙasar domin rage musu raɗaɗin rayuwar da za su iya fuskanta. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya ta mayar da martani dangane da sauya shekar wasu daga cikin 'yan majalisar ta a jihar Kaduna. Wannan ya sauya wato wanda ya sauya shekar ya haifar da cece kuce a cikin jihar. Kamar yadda za mu ci a wannan rahoto na Aminu Sani Sado.
Duk da yake akwai sauran lokaci kafin zaɓen shekara na 2027, jihar Kaduna na cikin jihohi da jam'iyyun adawa ke fama da zaizayar magoya baya zuwa cikin jam'iyyar APC mai mulki. Sai dai tsohon gwamnan jihar Sokoto, Sanata Aminu Waziri Tambuwal, yayin wani taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP shiyar arewa maso yamma, ya ce buƙata ce ke sa wasu komawa cikin jam'iyyar APC amma ba kishin al'umma ba.
Kowa ya san halin da talaka yake ciki a Najeriya. Idan yau ka ga dan wata jam'iyya ya ce ya bar jam'iyyar shi ya koma jam'iyyar APC, sai dai abin da jam'iyyar APC ta kama Najeriya ya kore shi, wato yunwa. Yunwa ta kore su, sun koma cikin gidan yunwa jam'iyyar APC.
Sai dai gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani, a lokacin gangamin taron karɓar 'ya'yan jam'iyyar adawa, ya ce adalcin da suke shimfiɗawa ne ya sa al'umma ke tururuwa komawa cikin jam'iyyar APC.
Zaɓaɓɓun 'yan jam'iyyar PDP da Labour Party duk sun ga jam'iyyar mu. Wannan abin alfahari da a da mu a yau ya tabbata ne saboda gwamnati da shugabanci da ake na adalci, kuma za mu ci gaba da kai ayyuka a kowane lungu da saƙo na jihar Kaduna.
Dr. Yakubu Haruna Jaye shine shugaban sashen nazarin kimiyyar siyasa a jami'ar jihar Kaduna.
Tsarin su 'yan siyasa masu ci wani abu ne mai kyau a wajensu, amma kuma tsari na siyasa wannan bai dace ba, domin gaskiyar magana ya nuna cewa kowa zai shiru kenan, babu wanda zai ga an yi daidai ya yaba, wanda kuma ya ga ba a yi daidai ba ya yi magana.
Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
To daga Najeriya sai jamhuriyar Nijar, inda aka shiga kwanaki 3 da fara taron ƙasa wanda ya mayar da hankali kan yadda makomar ƙasar za ta kasance a nan gaba bayan hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum a shekarar 2023. Gagarumin aikin da ke gaban taron shine tsara yadda za a sake dawo da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya da fayyace tsawon lokacin da ya kamata a ɗauka ana riƙon ƙwarya kafin gudanar da zaɓe da kuma irin salon mulkin da ya dace Nijar ta yi amfani da shi a nan gaba.
Tun a ƙarshen watan Janairun da ya gabata a hukumance ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar suka fice daga ƙungiyar ECOWAS tare da ƙaddamar da ayyukan sabuwar ƙungiyar da suka kira AES. Tuni ƙasashen suka sanar da ƙirƙiro sabon fasfo a maimakon na ECOWAS. To sai dai ofishin jakadancin Turai a Bamako sun ki bayar da biza ga waɗanda suka gabatar da irin wannan fasfo. Kabiru Muhammad Ɗanbauci na ɗauke da ƙarin bayani.
Mutane da dama, ciki har da wani tsohon ministan kiwon lafiya na ƙasar ne suka nemi bizar Schengen ta hanyar gabatar da wannan fasfot, amma ofishin jakadancin Turai a birnin Bamako suka ƙi bayar da bizar. Lokacin da RFI ta nemi sanin dalilan ƙin baiwa waɗanda ke ɗauke da sabon fasfon na Mali takardar biza, wasu jami'an diflomasiyyar Turai a Bamako sun ce ba wai ba su amince da shi ba ne, illa kawai an samu sakaci daga mahukuntan ƙasar Mali waɗanda ya kamata su gabatar da samfurin wannan fasfo ga ofisoshin jakadancin Turai don sanar da su a hukunce. To amma majiyar ta ce matuƙar aka magance wannan matsala, ba abin da zai hana 'yan Mali su samu bizar. Sai dai a cewar ma'aikatan tsaron cikin gidan Mali, kafin kaddamar da wannan fasfo sai da aka sanar da ilahirin ofisoshin jakadancin Turai da ke ƙasar tare da tura musu samfuri domin su tabbatar da kamanni da sahihancinsa.
Wani harin kwanton bauna da masu ɗauke da makamai suka kai arewacin jamhuriyar Benin ya yi ajalin sojojin ƙasar shida daidai lokacin da suke gudanar da ayyukan sintiri akan iyakar ƙasar. Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU ta umarci mayaƙan M23 da su gaggauta dawo da ikon birnin Bukavu da ke gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da suka ƙwace zuwa ga dakarun gwamnatin Congo, a wani yanayi da ƙungiyar ta nuna damuwa kan makomar ƙasar da ke fama da rikice-rikice. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
A jiya Lahadi ne mayaƙan M23 da ke samun goyon bayan Rwanda suka kutsa tsakiyar birnin Bukavu da ke gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo tare da sanar da kwaci ikon shi daga dakarun ƙasar. Kwamandan mayaƙan M23 Bernard Byamungu ya tabbatarwa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa birnin Bukavu na ƙarƙashin ikon su. Ko da yake M23 sun tunkari birnin tun bayan ƙwace iko da birnin Goma a ƙarshen watan Janairu. To sai dai gwamnatin Congo ta yi watsi da ƙwace ikon Bukavu da 'yan tawayen suka yi, yayin da rahotanni ke cewa wasu daga cikin mazauna garin sun buƙaci mayaƙan na M23 da su ci gaba da matsawa har sai sun shiga cikin babban birnin ƙasar Kinshasa. A gefe guda kuma, shugaban rundunar tsaron Uganda Muhoozi Kainerugaba ya yi barazanar kai hari a birnin Bunia na gabashin Congo saboda a kashe 'yan kabilar Sata Bahima da ake yi a rikicin ƙasar.
To a baya dai birnin na Bukavu mai mutane miliyan 1 ya kasance ƙarƙashin kulawar dakarun gwamnatin Congo, kuma ƙwace shi da 'yan tawayen M23 suka yi a yanzu ya ba su damar mamaye yankin Kivu bayan ƙwace birnin Goma a ƙarshen watan Janairun da ya gabata. An garzaya da madugun 'yan adawar Uganda wanda ke tsare a gidan yari Kizza Besigye zuwa wani asibiti bayan kamari da jikinsa ya yi. A makon jiya ne dai Besigye ya fara yajin cin abinci, kamar yadda kafofin yada labarai na cikin gida suka rawaito. Kiraye-kirayen a sake shi na ci gaba da ruruwa, inda fitaccen ɗan siyasar nan Bobi Wine, wanda ya wato kalubalanci Museveni a zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a 2021, ya gargaɗin cewa Besigye na dab da garzayawa barzaho bayan ya ziyarce shi a gidan yari yayin da ya tarar da shi yana fama da rashin lafiya. Isra'ila ta sanar da aikewa da tawaga zuwa Masar domin ci gaba da tattaunawa kan yarjejeniyar ƙasar da mayaƙan Hamas, a wani yanayi da yanzu haka sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ke ziyara a Saudi Arabia bayan da Amurka ta aiki da manya-manyan bama-bamai ga makamai, wato da makamai ga Isra'ilan. Ga dai Azima Bashir ɗauke da wannan karin bayani.
Zaman ci gaba da tattaunawa kan wannan yarjejeniya da ya rage ƙasa da makonni 2 wa'adinta ya kawo ƙarshe gabanin shiga rukuni na uku, wanda shine zai bayar da damar samar da yarjejeniyar dindindin, na zuwa a daidai lokacin da zarge-zarge ya waita kan Isra'ila game da yadda take ci gaba da karya ka'idojin da ke ƙunshi a wannan yarjejeniya, ciki har da hana shigar da adadin abinci da sauran kayayyakin agajin da aka tsara za a shigar a wannan ɗan tsakani. Bugu da ƙari, akwai gidajen wucin gadi waɗanda Ƙarƙashin yarjejeniyar ta rukuni na biyu aka tsara za a shigar da 60,000, amma har zuwa yanzu babu ko guda da Isra'ilan ta amince aka shigar da su Gaza. Ci gaba da tattaunawar a birnin Alkahira na zuwa a daidai lokacin da Amurka ta aiki da tarin makamai da manyan bama-bamai ga Isra'ilan, bama-baman da tun farko gwamnatin Joe Biden ta hana shigar da su ga ƙasar. A gefe guda, cikin wani jawabi da Netanyahu ya gabatar a jiya Lahadi, ya ce manufar Amurka da Isra'ila bai wuce wargaza shirin Iran na mallakar makaman nukiliya da kuma kasara tasirinta a Gabas ta Tsakiya ba.
Shirin kawar da cuta mai karya garkuwar jiki na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa matakin da shugaba Donald Trump ya ɗauka na dakatar da tallafin da Amurka ke bayarwa musamman ga ƙasashe masu tasowa na iya haifar da mutuwar miliyoyin mutane sakamakon cutar. Amurka dai ita ce ƙasar da ta fi ware kaso mai tsoka wajen isar da tallafin ta hannun hukumar raya ƙasashe ta Amurka wato USAID. Faransa na karɓar bakuncin taron shugabannin ƙasashen Turai da ke ƙungiyar tsaro ta NATO yau Litinin a birnin Paris, inda suke tattaunawa wato kan matakin shugaban Amurka Donald Trump da shirin fara tattaunawa da Rasha don kawo ƙarshen yakinta da Ukraine ba tare da gayyatar su ba. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Daga cikin ƙasashen da ke halartar taron akwai Jamus da Birtaniya da Italiya da Poland da Spain da Holland da Denmark, sai kuma wakilan ƙungiyar Tarayyar Turai EU da ƙungiyar NATO. Karɓar jagorancin kare 'yancin ƙasar Ukraine ta hanyar tallafa mata da makamai da kuma yiwuwar girke dakarun haɗin gwiwa don ba ta kariya da kuma tilastawa Rasha ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta su ne batutuwan da suka mamaye taron da ke gudana a birnin Paris. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya bayyana taron nasu a matsayin dama ɗaya tilo mai matuƙar tsada da za ta kyautata makomar tsaron Turai. A cikin makon nan ake sa ran shugaba Zelensky zai ziyarci Saudiyya, inda za a fara ganawa tsakanin wakilan Amurka da na Rasha akan kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Ganawar da Zelensky ya ce ba za ta taɓa zama karɓaɓɓiya ba muddin baya cikin ta kai tsaye.
To an gaishe da Nura Ado Suleiman. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio dai ya isa Saudiya a yau Litinin ɗin nan gabanin tattaunawar da ake sa ran zai yi da jami'an Rasha domin kawo ƙarshen yaƙin kusan shekaru 3 da ake gwabzawa tsakaninta da Ukraine. Tattaunawar dai na zuwa ne bayan tattaunawar shugaba Donald Trump da shugaban Rasha Vladimir Putin ta wayar tarho a makon jiya. To ko menene makomar sulhun? Ga dai Farfesa Tukur Abdulkadir da ya mana ƙarin haske daga jihar Kano a tarayyar Najeriya.
Ya danganta ga abubuwan da yake kunshe da manufofi da muradun waɗannan shugabanni guda biyu, musamman shi Zelensky. 'Yan kwana biyun nan ana ganin yadda ke korafi da matsayin Amurka akan yunkurin da Ukraine take ta shiga ƙungiyar tsaro ta NATO. In dai Amurka ko Turai suka yi kasadan barin Ukraine ta shiga ƙungiyar NATO, kusan za a buɗe wata kafa ne ta sabon yaƙin duniya na uku, domin abin zai kasance fiye da abin da yake faruwa a cikin shekaru 3 nan yanzu. Ina ganin kuma kila shi Donald Trump, a duk da dagajin diplomasiya, shi ɗan dagajin diplomasiya ne, amma ina ganin ya san inda yake kai harinsa, ya san inda yake latsawa, ba zai so ya ce zai iya latsa Rasha ba, in dai akan harka abin da ya shafi matsala ce ta tsaro ko ta fito na fito, kuma bayi da sha'awar haka, bayi da muradin haka. To kila wannan zai sa a samu mafita, ganin cewa shi Zelensky dama da bazan Amurka da kuma wasu ƙasashen Turai ne yake rawa. In ya kasance cewa Amurka ta fito fili kamar yadda shi Donald Trump yake fitowa a bayyane.
Farfesa Abdulkadir kenan daga tarayyar Najeriya. Manyan wakilan manyan ƙasashe ciki har da Amurka da Rasha ana ganin wato bayanai na cewa za su tattauna kan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin da ke faruwa tsakanin gwamnatin Moscow da Ukraine kamar yadda aka ji. Kuma wannan karan farko kenan da wannan taro zai faru tun bayan barkewar yaƙin kusan shekaru 3 da suka gabata. An shirya gudanar wato da taron ne a Saudiya, abin da ake ganin na daga cikin manyan matakan Donald Trump da ya sanya a gaba na kawo ƙarshen wariyar da Rasha ke fuskanta, da kuma yi wa alakar da ke tsakanin shugaban na Amurka da takwaransa na Rasha Vladimir Putin kwaskwarima. Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da Faransa ta kira taron gaggawa ga ƙasashe mambobin ƙungiyar tarayyar Turai domin nazartar makomar Ukraine.